Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Sunana Aminu Sharif. A koda yaushe kun san jagoranci abu ne muhimmi a tafi da al'amuran al'umma. Haka zalika kuma dattako yana ƙara ɗanɗano wajen ganin inganta al'amura a dukkanin ɓangarori daban-daban na rayuwa. Baƙonmu a yau ɗaya daga cikin jigogi ne kuma shugabanni waɗanda suke tafiyar da akalar wannan masana'anta ta Kannywood. Fitaccen jarumi, mai shirya fina-finai, tsohon ɗan wasa na wasannin daɓe, haka kuma haziki wajen tafiyar da al'amuran yau da kullum na al'umma. Ina mana marhabin lale da babban baƙonmu a wannan mako, Alhaji Kabiru Mai Kaba. Salamu alaikum.
Alamin.
Ciyan barka da zuwa.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Mun gode Allah.
To alhamdulillah.
Yau ga ka ka samu dama ka halarci shi wannan shiri. Akwai bayanai da yawa da suke ta yawo a bakunan mutane.
Na'am.
Wasu kuma suna ta tunani a kwakwalwarsu, suna kartata, suna cewa ya ake abubuwa kaman haka suke faruwa a masana'antar. Ina iyaye, ina shugabanni, ina waɗanda suka kamata a ce su suke faɗa a ji ko a ja kunne. Yaya al'amuran shugabanci yake tafiya a masana'antar Kannywood a matsayinka na ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni waɗanda suke tafi da wannan masana'anta a ƙungiyar MOPPAN?
Masu kallo, salamu alaikum. Kuma maganar shugabanci abu ne mai wuya a Kannywood. Shugabanci a Kannywood ya zama mai wuya saboda irin mutanen da suke ciki da kuma irin yadda suke kallon shugabancin. Yawancinsu za ka tarar ba su taɓa yin ƙungiyoyi ba, saboda haka ba su san yadda ƙungiyoyi suke gudana ba. Yawancin setup na Kannywood za ka tarar mutane ne wanda suke zaton kowa yake tunanin ba wanda ya fi shi sani, kowa yake tunanin sai shi. Saboda haka ko da mai ka zo da shi na gyara, ba za su kalle shi ta wannan fanni ba. Yawanci za su kalle shi ta fannin cewar ka zo kai attacking ɗinsu ne.
To akwai dokoki waɗanda suka kafa ƙungiya.
Na'am.
Akwai kuma sharuɗa da ƙa'idoji ga duk wani mahaluki da yake so ya zama ɗan ƙungiya.
Na'am.
Har sai ya aminta da su ko ta aminta da su, sannan zai yarda ko a sa masa hannu ko ya ce na gamsu da abin da aka rubuta, na zama ɗan ƙungiya. Ku ba ku da irin waɗannan ƙa'idoji ko kuma ina suke tun daga tushe lokacin da wani ko wata take da sha'awar ta zama cewa ta zama mamba daga cikin waɗannan ƙungiyoyi naku?
Kamar ƙungiyarmu muna da su.
To.
Muna da wannan tsare-tsare, muna da wannan dokoki. Amma mu ƙungiyarmu ba mutum take ɗauka ya zama memba ba.
To.
Ita ƙungiyarmu tana ɗaukar ƙungiyoyin 'yan Kannywood ɗin su ne mambobinta.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Ita kuma sai ta zama umbrella, wato ta zama kamar rumfa a wajen.
'Yan kwanakin nan an ɗan samu rigingimu wanda ku kuka yi ruwa kuka tsaki, kuka tashi kuka murƙushe ta, kuka kashe.
Na'am.
Me yasa ko kuma wani irin wayewa ne ko tunani su 'yan masana'antar suke daɓa ma kansu wuƙa a abin da bai kai ya kawo ba a bainar kasuwa ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta yanzu na zamani, wanda gama gayya ne, kowa na ciki, da wanda ya shafa da wanda bai shafa ba?
Yawwa, ka zo point ɗin. Wanda ya shafa da wanda bai shafa ba. Matsalolin shine a su wa'annan mutane da ake magana a kansu suna da yara.
To.
Yaran nan nasu kuma suna da magoya baya wanda suke jin su ne su ai na kusa da wane ne. Saboda haka su kuma na waje suna ganin wannan na kusa da wane ne, saboda haka da shi za su yi hudda su riƙa ganin sun zo kusa da wanan nan. To Su mutanen waje in suka tashi yin rubuce-rubucensu ko suka tashi sa hotunansu, ba tuntuɓar wa'annan za su yi ba. Su kuma wa'annan in sun tashi ba tuntuɓar shugabanninsu za su yi ba. Sai ka ga su na ciki abin da suke kallo daban, saboda suna so su samu gindin zama a gurin shugabannin nasu. Su kuma na waje suna yi ne saboda kawai su supporters ne, kamar supporters ɗin ƙwallo ne. Suna ta yi ne bai san ma suna yi ba.
Masu goyon baya, masu ra'ayi.
Masu ra'ayinsa. Suna ta yi ne amma bai san ma suna yi ba. Gara ma irin na social media, watakila zai karanta ya gani, watakila zai ga hoto, watakila in ya sa hoto ya ga an yi supporting ɗinsa ko an yi liking ɗinsa.
Yanzu waɗanda suke irin waɗannan ɗin a masana'antar Kano, kana da bayanin ko ƙoƙarin ka sanar da cewar ba su san irin wannan rubuce-rubuce ko hotunan bidiyon da ake sakawa domin kare musu mutunci ko goya musu baya ba kenan?
A gaskiya zaman da muka yi da su, abin da suka nuna kenan.
Babu wanda isa ne.
Sun nuna ba su sani ba.
Ba sa ta'ammali da abin ne?
Suna yi, suna yi, amma irin wanda za su kalla daban, su kuma irin wanda suke wannan maganganu daban. Saboda haka duk abin da ka san ma zai bata maka rai yawanci ba sa yi, ba sa duba. Kamar yadda na gaya ma, ba su damu da harkar ƙungiya ba, banda yanzu ma da al'amura suka ja baya ba ayyukan. Ai ba wanda zai zo maka wata harkar ƙungiya, ba wani da zai maka magana wata shugabanci. Amma yanzu ba aikin, saboda haka aka dawo ƙungiya, shugabanni mai kuke yi? Amma da aka kira mitin mana ka gani.
Inda da aikin, kana nufin cewa wannan zai iya janye hankali ma hayaniyar ko kuma saɓanin da akan samu a rasa.
Kwarai kuwa.
Sakamakon zaman daɓalan da ake ne mutane yanzu suka juyo sai su ɗauka su yi ta danne-danne da abin nan kenan.
Mutane yanzu suka juyo hankali
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da shugaban ƙungiyar MOPPAN, haɗaɗɗiyar ƙungiya wadda take shugabancin ƙungiyoyin shirin fina-finai na jihar Kano. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Kafin nan za mu je gurin Hauwa Ibrahim Yunusa domin ganin shirinta na bayan fage.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da shigowa cikin zauren bayan fage, shirin da ke yin tattaki zuwa duniyar fina-finan Hausa don ganin yadda abubuwan suke kasancewa. Masu kallo, kamar yadda muka saba, a yau muna Ado Bayero Mall inda ake gabatar da haska wani fim. Shi da wannan fim ya zo muku daga shahararren kamfani, kamfanin da ya shahara wajen kawo fina-finan Turanci, irin fina-finan da yadda ba a saba ganin su ba. Don ganin wannan wani fim ne da ma yanayin jaruman da suka fito a ciki, ku kasance da ni Hauwa Ibrahim Yunusa.
Huh? Garbati, get up, get up, get up. You may just leave us. Why are you here? Any problem?
Your Highness, I saw the princess smiling and chatting with one stranger, Bello. In all likelihood, they are deeply in love with each other.
The princess? Okay, listen. This is what I want you to go and do for me.
A wannan fim din In Search of the King gaskiya ya ci sunansa, especially a ƙarshen fim din. Tunda abin da dama ake so fim ya yi satisfying a suspense in the first place. Akwai suspense a ƙarshe. An zo wata gaba da ainihin sarki ya hau kan karagar mulki, amma kuma akwai buƙatar a san me zai faru gare shi. Wannan shine suspense din. Dole mai kallo zai yi tunanin ya nemi ci gabansa, ko in ce na biyu inda akwai.
Fim ɗin In Search of the King ya yi kyau sosai gaskiya ni a wajena. In zan ba shi stars, misali in kamar 10 stars ne, zan iya ba shi kamar 6 or 7 stars to me. Saboda akwai abu biyu da ya burge ni sosai. Na farko dai directing ɗin. Director ya yi matuƙar ƙoƙari. Ɗaukan da yadda me za a ce tech ɗin duka gaba ɗaya sun ba da ma'ana sosai. Ya nuna ƙwarewar aiki. Sannan kuma akwai sarki kusan na ɗayan nan wanda Abba Almustapha.
He acts well gaskiya, abin ya ba da ma'ana, kuma fim ɗin ya ansa sunan shi, musamman yadda yake tradition. Dama ni abin da ya encouraging ɗina in zo in kalle shi ya traditional settings da abubuwa na tradition. So that's why it's very impressive gaskiya.
Dan gyaran da zan iya cewa nobody is perfect. Duk abin da aka yi da mutum dan adam ne, dole ba wanda ya sai daidai daidai sai Allah. So akwai abubuwan da ya shafi irin haske na fim din, shi ma akwai dan matsaloli a nan, ga wani wurin yana duhu, sannan wani lokacin murya tana daga sama tana yin ƙasa, sannan dan kwai dan problem na continuity da aka dan samu ɗaya zuwa biyu da na gani. Sannan kuma wannan tanga din da ake ɗagawa a ƙarshen fim din, so wannan wani society yake representing a northern part of Nigeria ko kuma a Hausa society? So ƙaran nan dai za ta iya representing wasu culture ɗin da waye, amma wannan sandar sai abin ya zama kamar wani fantasy, kamar wani unrealistic a society. Wannan ne shine tambaya ta ga waɗanda suka yi fim ɗin. Wannan ɗaga sandar ya zama fantasy, ya zama wani abu haka, amma gaskiya fim ɗin an yi ƙoƙari fiye da fina-finan da, kuma wannan fim ɗin za a iya sa shi a ko'ina a duniya saboda ya fito da al'adunmu da culture ɗinmu, ga turancin is accessible, kowa zai iya understanding ɗin, language is very simple.
Wannan fim ɗin kusan al'adar ma take fitowa da shi fili ta nuna. In kika la'akari da wannan abu da ake buƙata na tanga, kamar yadda ake wannan yunkurin fito da shi fili, shi tangan kusan abu ne da ya danganci abin sarauta, haka ne ko ba haka ba? So shi wannan abin sarautan ya nuna cewa in fa ba baka da wani jini da sarautan wannan abin, so at the end of the day wannan abin zai zama kaman wani abu ne wanda zai misusing wannan ɗinka. To be honest, wannan fim ɗin perfect.
To gaskiya wannan fim fim ne wanda a gaskiya wanda aka yi shi a wanda zai yadda zai ƙayatar da mutane. Saboda fim ne wanda aka yi shi na tarihi, na al'ada irin na da, na masarauta ta gargajiya, kuma aka yi amfani da kayan aiki na zamani wajen yin sa. Bayan kayan aikin na zamani, hatta kayayyakin da aka sa da kuma waɗanda suke irin guraren da aka aiwatar da aikin, an yi su kusan irin abubuwa na gargajiya na baya. So gaskiya dole wannan fim dama ya burge mutane kamar yadda kika gani, na san ke ma kin gani, kuma dukkan wanda ya kalli wannan fim ɗin na tabbatar ya nishaɗantar da shi sosai.
Ni wannan ita ce rana mafi muhimmanci a wajena a wannan masana'anta ta Kannywood. Shine fim na farko na da na ba da umarni kuma aka nuna shi a silima, banda fina-finan da na yi a baya. To ni kusan na ma fi producer murna, ma'ana wanda ya shirya, saboda na san ƙalubale ne, kuma akasarin mutanen da suka zo sun zo su ga yaya wannan fim ya kasance. Saboda haka abin tutaya na ne, abin tunƙaho na ne, irin tururuwar da na ga mutane sun zo sun kalli handiwork ina, ma'ana aikin da ne da hannuna na gabatar musu. Kuma alhamdulillah, daga wasu jawabai da na ji daga gurin mutane 'yan kallo da kuma sauran abokan sana'a, ni zan ce watakila wannan Allah ya taimake ni shine a stepping stone a wajena.
To masu kallo, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na wannan mako. Kamar da kuka gani, wannan fim da aka haska mai taken In Search of the King ya zo muku ne daga kamfanin Jammaja Film Production, a inda Kabir Jammaja ya kasance mai shiryawa, sannan kuma Murtala Buhari ya kasance mai ba da umarni.
Masu kallo, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, inda muke tattaunawa da shugaba Alhaji Kabiru Mai Kaba, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar MOPPAN reshen jihar Kano. Akwai maganar da ya kamata wasu za su iya duba su ce, to me yasa ba za ku horar ba, ko ku wayar da kai, ko ku tara su guri guda ku sanar da su hanyoyin da za su iya amfani da waɗannan kafafe domin ci gabansu ba tarwatsa kansu ba? Da yawa za ka ga cewa tunda abu ne na zamani an zo, akwai hanyar da za ka bi kai amfani da ita ka amfana. Saɓanin irin yadda 'yan masana'antar Kannywood yanzu suke amfani da waɗannan kafafe. Me za ka ce akan haka?
A mun yi irin wannan, mun ɗau irin wannan matakai. An yi tarurruka kuma an sanar da su irin wannan abubuwa, kuma yawancinsu sun sani su kansu. To amma me yake faruwa? Na gaya maka ita film industry wata irin shu'umar abaci. Shi yasa na gaya maka shugabancin ta yana da wuya, saboda mutanen Yadda suke ɗaukan al'amuran ba haka suke ba.
To akwai wanda suke ganin kamar sun fi ƙarfin doka, kamar su shafaffu da mai ne ba a taɓa su ba, wanda kuma ana zargin cewar irin bambaɗanci da wasu daga cikin shugabanni suke yi shi ijanyo ake zubda wa mukaman nasu mutunci, su ma kuma su zubda wa kansu mutunci a gurin irin waɗannan jarumai.
Wal ban sani ba a da. Amma dai wannan tafiya tamu, na san dukkanmu mutane ne masu mutunci.
An ce
Kuma babu wanda zai je ya yi wa wani yaro bambaɗanci. Kuma na sha faɗa a midiya, na sha faɗa a gidajen rediyo, na sha faɗa a jaridu cewar in dai mutum ya yi, za a yi masa, kuma ko kai waye kai, za mu yi maka.
Kwanaki kun yi hukunci amma hukumar gwamnati ta shigo ta tarwatsa abin, ta ce ita gana ta.
Na'am.
Kuma ana maganar kamar hukuma ita ce a gaba da gwamnati, ita ce a gaba da ƙungiya, wanda har abin ya ɗan janyo saɓani a tsakaninku.
Haka ne.
Ya kake ganin irin waɗannan ɗabi'u ko halayya in har magana gyara ake so a nan gaba a rinka yin mi'ara koma baya, ko kuma ku ku yi hukunci wani daga waje izo i katsalandan?
To wannan ba ƙaramin matsala ba ce, ba ƙaramar matsala ba ce. Saboda me? Saboda da mutumin nan wanda ya ce ya yanke wannan hukunci, da shi fa muka zauna muka ce ga tsari da muke so, ya ce shi ma ya amince ga abin da yake so. Saboda haka muka ce abin da muke so shine ka bar ƙungiyoyi su operating ba tare da ka sa musu baki ba. Ya ce eh. Muka ce mu mun yadda da kai, kai gwamnati ne, saboda haka duk dokokin da kake so a bi, mu kuma za mu sa 'ya'yanmu su bi wannan dokoki. Amma abin da muke so, in muka zartar da hukunci, kai kuma ka ba mu goyon baya hukuncin nan ya tabbata. Dab da muna tunanin za mu gafarta wannan yarinya, sai ya kawo wannan, sai ƙara lalata abin. Saboda yarinyar nan ta rubuto min, ta zo ta same da kanta, ta je ta samu, ta je ta yi wa sarki, ta nemi gafarar sarki, ta nemi gafarar mutanen Kano, ta nemi gafarar gwamna. Kaga dole kowane ne ya kamata a dube shi. To amma unfortunately for her, sai ya kasance lokacin da muke neman mu zauna da ita, ita kuma ba ta garin nan, ta tafi makaranta. So muka jira ta har ta dawo. Da muka jira ta dawo, muna neman za mu zauna da ita gobe, kawai sai muka ji cewar ai shi ya ce ma ya gafarta mata, saboda haka ta zo ta ci gaba da harkokinta. Muka ce mu ba mu yadda ba, ba haka ba ne. Dole kafin ka ɗau wannan mataki dole ka tuntuɓe mu, tunda da zama muka yi da kai, muka amince cewar ga abin da za ka yi, kai ma ka amince ga abin da za mu yi. To daga ƙarshe kuma ya za ka yi mana haka? Daga ƙarshe dai har police station mun je, an kai mu police station, an kai mu kotu, an yi abubuwa, abubuwa sun zama ba daɗi, saboda ya take gurbin da ba nasa ba. Shi ba ɗan ƙungiya ba ne, shi ba shugaban ƙungiya ba ne, shugaban ƙungiya ce ta yanke hukuncin nan. Saboda haka ban ga dalilin da shi zai zo ya ce ya soke hukuncin nan ba.
Shin kun yi rubuce-rubuce ko kun ama da ƙorafinku a guraben da za a iya sauraron ku a gane matsayinku da matakinku a kan wannan al'amari?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To.
Ƙwarai, mun yi rubuce-rubuce, mun rubuta masa shi kansa, mun rubuta kwamishinan information na labarai, mun rubuta masa, mun rubuta wa ofishin gwamna, duk mun rubuta.
Kun samu wani gangabsan bayani gamsasshe wanda za a iya cewa a kuskure ne, idan har sun amsa sun yin nan gaba hakan ba za ta sake faruwa ba, ko kuma takaddunku sun shiga kwandon shara?
Ai daga nan ne ma yaƙi ya fara, daga nan aka fara yaƙi da mu. Don wannan ya nuna takaddun namu sun shiga kwandon shara, saboda shi maimakon ya neme mu mu zauna da shi, bai yi ba, sai ya je ci gaba da harkar 'yan sanda, a kama wannan yau, gobe a kama wancan, jibi a kama wancan.
Akwai magana yunkuri da ake, an ce kuma kuna ƙoƙarin ku ga cewa bai dawo wannan kujera ta shugabancin hukumar tace fina-finai ba, ganin irin ba ku ji daɗin mulkin ba. Wasu ma suna cewa shine mulki ƙasƙantacce mara daɗi da aka taɓa yi a tarihin ita wannan hukuma. Da gaske ne hakan tana faruwa?
A'a, ba dai mu zauna mu ce mun yadda akan haka ba. Kamar EXCO mu zauna mu ce mun yadda akan haka, a ba mu taɓa ba.
Amma dai ina ji a ta bayan gari, ta bayan gida cewar akwai waɗanda suke cewa za su yi zanga-zanga ma in har aka mai da shi.
Kana nufin ku ba ku da hannu kenan?
Ba mu da hannu.
Amma aka da muku da shi kun yi na'am?
A mu ma za mu ɗau matakanmu saboda ba mu ji daɗin harka da shi ba.
Kuma dai ba kwa buƙata.
Mu ma dai ba mu buƙata.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da Alhaji Kabiru Mai Kaba, shugaban ƙungiyar MOPPAN reshen jihar Kano. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu shiga shirin fitattu 10 a yayin da muke dakon Abubakar Habib Ibrahim. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin, inda a wannan zango na Ga Fili Ga Mai Doki muke dakon Abubakar Habib Ibrahim, inda za mu ji al'amuran da suke gudana a jerin fitattun fina-finai 10 waɗanda suke zuwa mana daga masana'antar Kano. Ciyaman, a wannan karan za an ce ta yi muku daɗi domin a harkokin al'amarin tafi da tallace-tallacen al'umma da siyasa da ta shige, an ce an ji amsa kowaku, kun shiga kun tallata mutane da dama waɗanda ake tunanin cewa hakan zai iya janyo wa masana'antar martaba idan har akwai alkawura da kuka kulla tsakaninku da waɗannan mutane a yayin da kuke yaƙin neman zaɓe. Shin akwai jadawali na tsari na wasu alkawura da kuka ɗaɗɗauka da waɗannan mutane waɗanda in har sun kai ga gaci cewa za su tallafa wa masana'antar, ko kuma abubuwa ne kawai na cika aljihu, babu wata magana a ƙasa?
A gaskiya al'amura ne na cika aljihu kurum.
Kurum.
Kurum. Saboda ni dai ban san lokacin da wani suka zauna da wasu suka sa hannu ba cewar ga abin ga buƙatar masana'antarmu, kuma muna so in ka ci zaɓe ga irin taimakon da za ka mana ba.
Duk babu.
Duk babu.
To.
Wanda suka ce sun yi haka su ne wanda suka bi gida-gida.
To.
Sun gaya mana, ya gaya min cewar sun zauna da shi, sun fito da abubuwa, kuma ya gaya musu cewar ga irin taimakon da zai musu.
An yi a rubuce.
An yi a rubuce, kuma na ga kwafi.
Kwafi ka gani ko kawo ma aka yi a matsayin shugabanni ku shaida?
A'a, kwafi na gani.
To.
Kwafi na gani. Already sun riga sun je suka yi abinsu, sannan suka zo suka same mu.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Barka da zuwa. Na gaji. Alhamdulillah.
Yau mun yi babban kamu.
Gaskiya.
Ka san abubuwan da suka jibanci jagoranci da tafi da mulki.
Gaskiya sai da shugabanni.
Sai da shugabanni.
Jawurtattu.
Jaburtattu. To su ma dai akwai 'yan matsalolin, amma dai ana nemo hanyoyin ɗinkewa.
Gaskiya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Abubakar, me ake ciki?
To, yadda dai muke a cikin wannan sati dai da na ji hirar taku ta ɗan ɗau zafi. To a cikin wannan sati muna ɗauke da fitattun fina-finai ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 10. Duba ga kuma irin jaruman da wasu suka fito, wasu za mu iya cewa ba su da rijista, wasu suna da rijista, wanda haƙƙinsu ne su ga sun tsaya ka'in da na'in wajen tantance irin waɗannan jaruman, haɗa da wanda suke aiwatar da ma aiki a bayan fage, wato crews kenan, wanda su ma sun ba da nasu tallafin wajen kawo nagartattun fina-finai a cikin wannan zaure namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Shugaba, kuna da jan aiki a gabanku.
Kwarai kuwa, saboda me? Saboda wannan magana da Malam Abubakar yake yi, billahi lazi mun yi kwamiti mutum akalla mutum 20 ne, wanda in ana location za su je su yi monitor me yake faruwa, kina da rijista, ba ki da rijista, ƙawayen kika jawo a ɗau mataki a kai, duk mun yi. Amma wallahi daga ƙarshe sai ya kasance abin yana nema ya zama rigima. Kwamitin suka haƙura suka daina fita.
Allah kyauta. Abubakar, bismillah.
A to za mu gangara kan. A masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da shiga cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin kan. Suna na Abubakar Habib Ibrahim kamar yadda aka saba. A cikin wannan sati shirin da muke karɓa da shi, ko kuma na ce shirin da kuka yi masa zaɓi ya zo mana a na 10, shahararren shiri ne fitacce ne wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Yakasai Production.
Ki dafa mana abinci ba ne?
Kin duba kicin din babu abinci?
Daga kamfanin Yakasai Productions.
Kai dai yanzu kullum daga farar shinkafa abinda kawai ka iya dafa kenan.
Dole abin da ta yi ranka ya ɓaci, amma kamata a yi ka yi haƙuri.
Ba ruwana da samun lafiyarsa da rashin samun lafiya. Ko ya yi rai ko kai ya rai, wannan ba damuwa na ba ne.
A ƙyale ta ta tafi?
A kashe min ita kawai.
Kamar yaya?
Haka ina matar aure ki ta haka?
Me kake so ka maida ni? Ku za ka yi wa haka?
Aure ya raba.
Da wani bakin ciki za mu?
Kuma ina jin nauyin ki, ba na son irin wannan sa'in sa'in yana shiga tsakanina da ke.
Wallahi sai na lalata rayuwarta.
Bayan ki riga kin ba da kai gobe ya hau.
Wani irin taurin kai ne da ke? An yi miki magana kin ƙi ji, kin ƙi fahimtar su, an haɗa ni da ke mu yi magana da ke a matsayin namiji kin ƙi saurare ni. Baki ji ba sai da kika kashe ɗan mutane.
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba.
Ƙarya kike, da gangan kika kashe shi.
Ni ba rai ba ne da ni.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana ana 10, labarin da ya zo da kamfanin Yakasai Production. Muna ɗauke da wani shaharar shiri fitacce shi ma wanda da ƙirji ya zo mana ana tara cikin jerin fitattun shirye-shirye na wannan mako. Wannan labarin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Blue Sound Multimedia. Kamfanin Blue Sound Multimedia kamfani ne na wani jahurtaccen jarumi wanda ake kira da TY Shaban. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya darmikiya tare da jerin gwanon fitattun jaruman da suka fito suka kewa a cikin wani salon labarin wanda yake nuni da irin illar garkuwar da ake a cikin wannan zamani. Shirin ya haɗar da fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, TY Sha'aban da dai sauransu wanda suka fito suka kewaye a cikin wani kasaitaccen shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finai wato TY Shaban, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Adamu Umar Mujahid shi ne samu damar bada umarnin wannan shaharar shirin na Barazana.
Hakika ba za mu zira ido muna kallon 'yan ta'adda kamar masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da makamantansu suna abin da suka ga dama a cikin wannan jihar tamu mai albarka ba. Dole ne mu ɗau mataki.
Daga shirin Barazana wanda ya zo da kamfanin Blue Sound Multimedia wanda yake ɗauke da wani sato kasa katse yadda zamu ga cewa lallai irin illar garkuwar da ake a cikin wannan zamani yayi tsamari ƙirji ya kutso har ila yau da ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin shi ma ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Maidu Global Films Production. Kamfanin Maidu Global ya zo ne da wani shahararren shirin sa fitacce wanda yake kira da Agola, wanda yake ƙunshe da ɗimbin jarumai irin su Hassana Muhammad, Hadiza Aliyu Gabon, Aminu Sharif, Abba El Mustapha da dai sauransu. Wannan shirin shi ma ya tsaya ya samu nagartaccen shiri ne daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Salim Maidu. Sannan har ila yau dai Aminu S. Bono ƙwararren mai bada umarni shi ne bada umarni wannan shaharar shirin na Agola. Shirin Agola shiri ne da ƙirji ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Yarinyar nan fa kin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar wa da kanki kin yi kuskuren faɗanta.
Tun safe na kasa zaune na kasa tsayi. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan.
Ba abin da ubanki ya iya a gidan nan daga wannan inuwa sai wancan inuwa, zuciya ta mutu.
Amma ke da ƙiƙiya ce wallahi.
Menene tsakaninki da Alhaji?
Alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare ɗin ƙauyen Marke.
Daga shirin da ya samu kasaitaccen shiri da gwajabtaccen mashirin shirin fina-finai na wato Salim Maido, Aminu S. Bono ya samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da salon labari shi ma wanda ya samu fitaccen shiri da guje fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya. Wannan labarin ba kowanne bane illa Ƙawaye. Shirin Ƙawaye shiri ne da zuwa kamfanin Ramlat Production wanda yake ƙunshi da waɗannan ɗimbin jaruman wanda idan muka duba za mu gano cewa akwai Ali Nuhu, Aisha Humaira, ga Sani Danja, Hafsat Idris, kai da dai sauransu duk su fito sun kewaye a cikin wannan shirin nasu da yake kira da Ƙawaye. Shirin Ƙawaye shiri ne da ya samu ta goma shi daga wajen fitaccen jarumin na wanda ya tsaya kayan da nayin wajen ba da umarnin shirin, wato Ali Nuhu. Shirin Ƙawaye shiri ne da ya dace nasara zo mana ana shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
Wow. Ɗakin nan? Yau a nan za mu kwana.
Shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin?
Ba zan rasa wanda zan kira ya taya ni kwana.
Wallahi nan ne.
Ki duba ki kalle ni. Na cika ya mace.
Taku ta saki.
Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya san shi. Me ya faru sabo? Na yi masa waya, na yi masa waya, ya ki ɗagawa. Wannan wani abu ne da na sani. Na yi masa text. Layi ko hannuna bai taɓa taɓawa ba. Allah isa tsakanina da
Ke zan yi wa Allah ya isa. Abuja, ke da saurayi ya kama miki hotel.
Maza da Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport.
Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ki ƙara tambaya.
Ƙawaye, ƙawaye.
Da shirin Ƙawaye za mu tafi hutun takaitaccen lokacin da za mu je kama koshin mu dawo mu daura muku akan shirin na shakata, sannan mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin wannan nagartaccen shirin na Fitattu 10 na kundin Kannywood. Barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirin na shakata mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
E komai na taho in zan fara hango manufata, waƙa na fi so in zan tsara ta makar makaranta. Mai ji ka fito kai saurara ko ma manazarta, in babu ido riƙe jagora gane maganar yau maso.
Wa ya ka azancin mai rowa,
Azancin mai rowa,
in dai na gani sai na kwawa, duk mai nutsuwa baya tsiwa, roman baka babbar hargowa.
sai na kwawa, sam baya tsiwa, Lallai babbar hargowa. Mai nema ya bi sanni zai samu, gun Allah mun bukatu mun samu, mun gode so muke ya kare mu, mun yafe wanda ma ya jefo mu, ba zargi mu da yan uwa namu, soyayya ce ya zuci ta jamu, sai harshe ya zamo makaminmu, mun aika an ji an kusanto mu, alkhairi na sannufin tsakaninmu, mai zargi tambayar ka ce tamu, ga amsa don ka gane kanunmu, mu dai nuni hani ya kawo mu.
Mai ɗaura zaren so zai kwance, zai kwance, in dai manufa ta yi cuta ce, cuta ce, mai raina iyaye kaza ce, kaza ce, na ce mata ko ƴar wace ce, wace ce, na san wasu na can sun mance, sun mance, jifa sama zai dawo an ce, an ce, masu halin kirki su na yi wa maki, sun ci farin girki, sun yi kwance cikin ɗaki.
E mai sanya ji tambihina, ka matso ka ji labarina, tun sanda ina yaro na, kafin na ɗaga tashi na, na san darajar ummana, na ba ilimi so ƙauna. Kafin na rashin abbana, na tabbata bai dokana, ya ce na guje ma barna, in dai na bugun sakona.
Waƙar da ta yi fice kenan a cikin wannan sati. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da muka karɓa kuncin sai zo mana anabiyar, shi ma fitaccen shiri ne nagartacce wanda ya zo daga wani gawartaccen kamfani wanda ake kira da Maina Global Films Production. Kamfanin Maina Global ya zo ne da wani shaharar shirin sa fitacce wanda ke kira da Manyan Gobe. Shirin Manyan Gobe yana ƙunshe ne da su ɗimbin jarumai irin su Jamila Na Gudu, Ali Nuhu da dai sauransu wanda suka fito suka kewa cikin wannan shirin. Shirin da yake nuni da irin fa'idar allurar kariya da akan ba wasu 'ya'ya cikin wannan zamani. Shirin Manyan Gobe shiri ne da ya samu kasaitaccen shiri shi ma daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Muhammad Na Ta'ala Alugum Zak Sak, shine sai a ka'in da na'in wajen ba da umarni wannan shaharar shirin na Manyan Gobe. Shirin Manyan Gobe shiri ne da kuka zama masa ɗimbin ƙuri'u, ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan? Ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi, Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Daga labarin Manyan Gobe wanda ya zo mana a na biyar, muna ɗauke da wani shiri shi ma fitacce ne wanda ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan labarin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Yar Shehu Production. Kamfanin Yar Shehu Production kamfani ne da yake can garin Kaduna. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zo ne da wani fitattun jarumai wanda suka fito suka kewa a cikin wani salon labarin sau da yake kira da Burin Su. Fitattun jarumai sun haɗar da Abdul M Sharif, Hafsat Shehu, Abba El Mustapha, Falal A Ɗorayi, Fati Baffa Fage da dai sauransu da su fito suke a cikin wannan shirin. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen jaruman nan wato Umma Shehu, sannan kuma Mustapha M Sharif shine tsaya ka'in da na'in wajen ba da umarnin wannan shahararren shirin. Shirin Burin Su shiri ne da ƙirji ya kutso kai yayi gurnanin zaki zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan.
Idan haka kake so, ka ɗauka an gama.
Da halamun kamar ba za ki wahalar yaudaruwa ba.
Me kake nufi?
Saboda na ga kin yi saurin haddace kalamai.
Burin So.
Lambar wayarki.
Abin da ya fi haka ma zan miki.
Babbar magana.
Wannan wani irin kuskure ne?
Alhaji, a bar maganan nan kawai tunda wannan ya zo. Saboda kadangare ne zo gurin ba zan yi magana ba, ka ji ko? Kwanta yaro, kwanta. Kwanta jikan Alhaji Musa ɗan gidan Hamza.
Labarin da ya dirar mika ya zo mana a na uku shi ma labari ne har ila yau da yanzu wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da JS Inuwa International. Kamfanin JS Inuwa International kamfani ne da saba kama da nagartattun fina-finansa irin su Takaddama da dai sauransu a shekarun baya wanda suka yi shuhura. A cikin wannan sati kamfanin JS Inuwa ya zo ne da wani shahararren shirin fitacce shi ma wanda yake ƙunshe wasu ɗimbin jarumai irin su Hassana Muhammad, Maryam Danko, Aminu Sharif, Ibrahim Maishunku, Abba El Mustapha, Hadiza Muhammad, kai da dai sauransu duk su fito suke a cikin wani shahararren shirin da yake nuni da irin Illar rashin saka ido kai tsaye da aka yi wa wasu 'ya'yan. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Jidda, kamar yadda na saba faɗa. Shirin Jidda shiri ne da yake nuni da irin illolin ko kuma in ce illolin rashin sa ido da iyaye suka yi akan 'ya'yansu. Sannan kuma shiri ya samu kasaitaccen shiri da kuma fitaccen bashir shiri fina-finan, wato Alhaji Sheshi. Har ila yau dai Algum Zak Sak shine ya jajirce wajen ba da umarnin shirin Jidda. Shirin Jidda shiri ne da ya dace da sara zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare?
Haba Salma, na ga kin wani ganni kin tsorata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma!
Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Kana nufin ƙwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta?
Bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da haka.
Are you insane? Kina da hankali kuwa?
Labarin da ya dace da sura zo mana anabi labari ne da kuka zuba masa ɗimbin ƙuri'u a bisa irin shirin ko kuma ce a bisa fa'idan da yake da shi a wajen ku 'yan kallo. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Gidan Kashe Ahu, wanda ya zo daga kamfanin UK Entertainment. Kamfanin UK Entertainment kamfani ne da ya zo da jerin gwanon fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Maryam Yahaya, Amal Umar da dai sauransu wanda suka fito suka kewa a cikin wannan shirin nasu wanda yake kira da Gidan Kashe Ahu. Shirin Gidan Kashe Ahu shiri ne da zuwa kamfanin UK Entertainment kamar yadda faɗa, sannan kuma ya samu kasaitaccen shiri ne da guje fitaccen mashirin shirya fina-finan nan, wato Umar UK. Har ila yau dai fitaccen mai ba da Umar na wanda ya saba lashe lambar yabo a cikin wannan masana'anta ta Kano, Yasin Awwal, shi ne ya tsaya kayan da nayin wajen ba da umarnin wannan shaharar shirin na Gidan Kashe Ahu. Gidan Kashe Ahu shiri ne da ya dace nasara zo mana anabi a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Shirin da muka karɓa wakuncin sai zo mana a na ɗaya labari ne da kuka zuba masa ɗimbin ƙuri'u a wajen ku 'yan kallo. Wannan labarin shi ma yana da tasiri ne ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Labarin ya zo ne da gurin gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Magama Gumo Production. Kamfanin Magama Gumo Production ya kutsu ya ratsu ya danno da wannan shirin nasu wanda yake kira da Hayin Sallau, wanda yake nuni da irin illolin shirka da hakkiwa 'ya'ya mata da ake yi a cikin wannan zamani. Shirin yana ƙunshi da su ɗimbin jarumai irin su Jamila na Gudu da dai sauransu da suka fito suka nuna wa 'yan kallo suka kayatar da shi akan irin waɗannan abubuwan. Shirin Hayin Sallau shiri ne ya samu fitaccen shiri da guje fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Yunusa Ma'azu. Har ila yau dai shi ma wanda ya ba da umarnin wannan shirin ba bako ba ne a gare ku, ya saba lashe lambai yabo a cikin wannan masana'anta ta mutukani, wato Alugun Zaksak.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓa wa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Da shirin Hayin Sallau wanda ya zo da kamfanin Magama Guma Production muka kawo ƙarshen wannan shiri na fitattu 10 na kundin kan shirin da ya samu kyakkyawan shiri da gwajin fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Yunusa Ma'azu Aligum za sake samu damar ba da umarnin shirin. Aminu Sharif, kaga fa fim ɗin da yake nuni da irin illar shirka hakki wa 'ya'ya mata shine fa a bana fa 'yan kallo su ƙara zuba masa ɗimbin ƙuri'u har ila yau.
Ai 'yan kwanakin nan an shiga kafafe da yawa, za ka ji ana ta ƙorafe-ƙorafe na cewa an yi kaza a can, an yi kaza, an yi kaza. Kuma bayan kammala siyasar nan akwai al'amura da dama da yawa na shirka da za ka ji cewa mutane sun aikata a yayin da suke ƙoƙarin neman mulki.
Gaskiya.
Ire-iren waɗannan shiri su ne za ka ga suna jan hankali, suna nusashe da al'umma. Kar dai a gaza dai a ci gaba da faɗakarwar yadda ya kamata. A shugaba, muna matuƙar godiya aka samu dama aka halarci ita wannan tattauna. Muna kuma muku fatan alheri da fatan a yi zaɓe lafiya in an sa lokaci.
Insha Allah.
Eh?
Insha Allah, muna fatan irin ku irin ku.
In kuma an ci gaba da ɗorewa a zama a haka ne ba tenuwa, ba a sani ba.
Mu ba ma fatan haka. Ba ni da sha'awa, ba ma fatan haka.
Wai to an ɗan kwana biyu ba a ganin ka a fina-finan ma, ko da harkar al'umman ce duk ta
Da harkar al'umman ce, kuma da fina-finan sun juya, ba irin namu ake yi ba.
A kamar ya ba irin naku ba?
To ba sai an neme ka zaka zo kai fim din ba?
To ko suna jin haushin ku ne?
Ba na zaton haka ne.
Ba ka ji?
Ba na zaton haka ne.
A akwai fim a ce a yi fim ba iyaye, ba uba, ba shugabanni ba.
To ai akwai wasu iyayen. Mu kuma da yawa ai kaga duk an irin dangina da abokaina duk ai kaga mun koma gefe.
A'a, ai ba a yi haka ba. Ita wannan masana'anta ai kamar da ku sani abu ce mai faɗi.
Kwarai kuwa.
Kuma kowa akwai irin salon wasansa.
Kwarai kuwa.
Daga gani ma an kasa wani guri a gurbin da bai dace ba, za a ce to an yi asarar rol.
Kwarai kuwa, 'yan kallo ma za su gane.
Ko ba haka ba? To muna fata masu shiryawan za su duba su lura da irin waɗannan, kowace ƙwarya a ajiye ta a burmunta.
Haka ne.
Duk da dai labarin nasu ya fi taɓa labaran soyayya.
Ba haka Labarin to ai labarin soyayya ne abin da ya rasa yadda za a yi.
Kuma 'yan kallo suna kuka da wannan.
Ana kuka.
Ana kuka da soyayya.
Ya kamata ku ja hankalin masu shirya wannan fina-finan soyayyan nan sun yawa. Ga matsaloli, duniya an ci gaba, harkokin ilimi, harkokin kafafen sadarwa na zamani, IT, ɗalibai da suke.
Kusan abin korafin ma labarin
Mata na zama 'yan
Ko kwanan nan mun zauna da
ma maimaita
mutane suna ta arziki.
Wallahi.
Amma da a tsaya ana ta ƙirƙira, ana abubuwa.
A gida Yanzu akwai 'yata wallahi a Abuja. Abinci take daga gida ta aika office, office, office.
To duk ka gani harka ce da ana yi, amma a ce a ba a da labari sai a zauna ana ta soyayya.
Sai kawai a soyayya, ga labarai nan kala kala. Wa fi Bahaushe ma labarai?
To.
Wallahi amma abubuwan abin takaici shi kenan dai soyayya. An yi maganan nan, an yi maganan nan. To amma akwai tsare-tsare da za mu fito da su.
To.
Insha Allah wallahi maganar soyayyan nan, saboda za mu sa duk wani wanda zai fitar da fim, wanda zai fita yi fim, sai labarinsa ya biyo ta kanmu.
Gaskiya.
Kuma daga nan za mu soke shi, in dai muka gani soyayya ne za mu nuna sam bai dace ba.
To muna godiya matuƙa.
To madalla.
Insha Allah.
Na gode ni ma ƙwarai da gaske da kuka kira ni har na faɗi abubuwan da muke ciki.
To alhamdulillah, Allah ya ba da nasara.
Allah ya saka da alheri. To madalla, mun gode, mun gode.
Masha Allah. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Babban godiya ga babban bakonmu shugaba Alhaji Kabiru Mai Kaba da ya samu dama ya halarci wannan tattaunawa. Idan akwai shawara, ƙorafi ko tambaya kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sadarwa ko zaurukanmu na sada zumunci, ko ka tafi kai tsaye zuwa arewa24.com, ko kuma handle ɗina Instagram ko a Twitter a AA Sharif, ko na Abubakar Habib Ibrahim 1, ko Hawa Ibrahim Yunusa, ko kuma Nabila Nasir Garba. Za ku iya tuntuɓar mu a zaurukan duk da suka dace insha Allahu. Muna muku fatan alheri, sannan kuma a sha ruwa lafiya.